Wanzur ila nafsika, dai duba kanka, duba kanka. Kamar mu dawo kan tukun, mu ɗauki sunan Allah alwasi'u mu gwada. Mutum lokacin da za a halicce shi, ƙwayar halittar da za ta taho, an fidda wata ƙwaya ba ta kai idon fara ba, ta zaga jikin mahaifiya wata zirr haka shi kenan, ta gama aikinta, tana gaya wa kowace halitta a jikin za a yi bako kuma a riƙe shi. Duk wata halitta take feshin chemical za ta daina. Sannan in ta daina kuma an gaya mahaifa, ita kuma kaɗa take kullum wal wal wal, da abin da ya shiga za ta harbar da shi, ko za ta daina. In abin ya shiga ya haɗu da rai-rai na namiji da kuma kwai na mace, ya haɗu ya zama da fatan amshat, to za kuma ta riƙe shi gam, ta rufe shi, a yi mata shimfiɗa hawa hawa hawa, sai ta kai shimfiɗa hawa 8. Kaga wannan wasi'u ne, an sa shi sai aka dinga samar masa da shimfiɗa, an riƙe shi. Sannan a kuma sa mubiya, abin yana tafiya yana tafiya yana tafiya, akwai abin da yake bashi abinci yana ci gaba da rayuwa. Tun aka samu watanni zuwa wata 4, to mubiya kuma za ta karɓi aiki, ita ce za ta dinga yi. Ita kuma duk wani intensive care da ake da shi a duniya ba wanda ya kai ta. Komai zai shiga sai ta tace shi, wala abinci wala ruwa wala iska, babu inda za a samu ko musƙalar zarratin na wani datti zai shiga jikin wannan yara. Tana tsare da shi, ana canja shi, ana ƙara shi, tun daga inda yake faɗa nuɗufa, alaƙa, mudga, izam, kisa'ul izami lahaman, suma an sha'ana ku karkan akara. Kaga buɗa shi yake, yana ƙara faɗaɗa shi, yana ƙara yalwata shi. To idan ya kai lokacin da ƙashinsa da tsokarsa hannu zai iya karɓa, to an gama, lokacin fitowarsa ya yi. Ta wannan lokacin sai a buɗa masa kamar ƙofar allura. In aka buɗe kamar ƙofar allura, sai ta ƙara buɗewa, tana buɗewa to sai 'yan yatsu 5 za su iya shiga. To waccan da aka sa ta ta riƙe shi, to ita ce kuma a lokacin ba abin da take so ba ne ta turo shi. In ta tashi turo shi kawai lokaci ɗaya ko sai ta harbo shi. An kare, ba wani abu zai kurje shi, ba wani abu da zai karce shi, ba wani abu zai masa rauni, ba wani abu zai masa targaɗe ko ya karya shi. Sun masabila ya sarau, sai fito da shi duniya. Yana fitowa da shi duniya sai ya tarar da rijiya wacce take da ruwa bundum, ba a kwarkware ba a kwartane, shine nonon uwa. Sai ya samar masa da lubana, wani ruwan nono mai ruwa, mai ruwan ɗorawa mai kauri. A iya ranar kawai ake da buƙatar su, iya nan ake bari, in gare ba za a same shi ba. Gobe sai ya ƙara yalwatawa, sai ya ƙara zuba wani sinadarin, yana sha, yana sha, yana sha, yana sha, jikin yana ƙara girma, ana ƙara masa ƙarfi, ana ƙara masa ƙarfi. To in aka so ƙashinsa kuma yi ƙwari, tsokarsa ta yi ƙwari, to kuma sai a yalwata masa yanda kuma zai tashi daga nonon uwa da iya ruwa, kuma zai iya cin wani abu, zai iya cin wani abu mai ruwa-ruwa, mai laushi-laushi. To daga nan wasi'u sai ya buɗa, sai kuma haƙora su fara fitowa. In haƙora suka fito na daidai wannan lokacin kaɗai za su fito. Idan jikin yana da buƙatar abinci fiye da haka, sai kuma ya ƙaro waɗansu haƙora har zuwa lokacin da haƙoransa za su kammala. Kuma da an masa haƙoran ba irin na saniya ba, ba irin na kura ba, ba irin na zaki ba. Zaki nama kawai yake ci, akuya Dusa take ci, ta ci tsaba, ta ci ciyawa, shi kenan. Cin a iya haƙori ike, kowace halitta abin da take ci a haƙori ne. Shi kwa ɗan adam sai ya sa masa haƙoran da zai iya cin bubun kusa ƙasa, zai iya cin nama na dabbobi manya da ƙanana da na tsuntsaye da na kifi, zai iya cin dangin kulubutu, zai iya cin dangin kambori, zai iya cin tsaba, zai iya cin ganye, duk a haƙori ya sa masa, yana buɗa masa, kaga wasi'u ne, yana ƙara masa. Sannan da ya kai ga wannan gaban sai janye masa nonon da uwa take bashi, ya raba shi da wannan nonon shi kadai, ya kuma buɗa masa dukkan abincin duniya zai iya ci, in banda wanda ya haramta masa. Sannan ya zo babu hankali, ba basira, saboda rarrauna ne. In ya zo da hankali tangarangan, to zai ga takaici a rayuwa, zai ga takaici a rayuwa in ya zo da hankali, domin zai ga ba zai iya wa kansa komai ba, tsiraici ne nasa, ba zai iya kare wa kansa ba sai an samar. To kuma yana da hankali da zai gane. Sannan in ya zo ai kwanta, aka kwanta da shi a guri, ba zai iya tashi ba sai in ta da shi aka yi. Wataƙila a manta, wataƙila a yi wani abu wanda za a shagala ba a zo ta kansa ba, zai ga takaici. Za a yi masa wa'yansu ma'amaloli wanda za su dame shi, sai aka janye masa hankali da tunani. To ana tafiya, ƙarfinsa yana ƙaruwa, to ko sake buɗa masa, ake buɗa masa, ake buɗa masa, ne sai ba shi dama har tsere sai a yi da shi na duniya. To wasi'u kenan. Sannan bayan ya yi masa wannan, da ba shi da hanyar da zai faɗi abin da yake cikin ransa sai ta hanya ɗaya ta shine kuka. In kuma yana sannan sai a ƙara masa, yana cikin farin ciki za ga yana dariya irin ta yara. To daga nan za a ƙara masa sai ya fara gwalangwalantu, mahaifiyarsa ce kaɗai za ta dinga fahimtarsa. Daga nan wasi'u sai ƙara buɗa masa, sai fara tsambare na magana. Daga nan sai ya buɗa masa, sai magana ta miƙe tar, sai gashi na shirya waƙa, sai zo ya huɗuba, sai ya jawabi, sai ya tada hankalin mutane, sai ya jawabi wanda zai kwantar da hankalin mutane, jefa su cikin tausayi da jin tsoro da ga makamantansu, wanda da duk babu. To wasi'u kenan, yana ƙara, yana ƙarawa, yana ƙara, yana ƙarawa. To sannan sai dinga ƙara masa ilimi, sai ga an zo ana koya masa a ba ta sa, sai ya iya. Sai a koya masa da wasali, sai ya iya. Duk wasu ne fa, buɗa masa iki, yana buɗa masa, yana buɗa masa. Shikenan sai ga wata ran ya wayi gari shi kansa yana rubuta littattafai, yana koyarwa. To wannan duk mai hankali sai auna wannan. Kaga zama ba wanda zai ba mutum shi banda Allah. In ya sunce shi, in duk duniya gatan mutum ne bai isa ya zauna ba. Miƙewa daga zaune shi yake ba bawa, in ya janye shi ba wanda ya isa. Yin tafiya ya taku kyauta ce yi masa, in ya janye ba yanda za a yi shi kenan. Furci shi yake ba da shi, in ya janye ba wanda zai ba shi furci ya magana. Haka da irin wayannan abubuwan, to shi ake so mu yi la'akari, sai mu duba na Ubangiji subhanahu da yake buɗa mu, yake buɗa mu. Kuma a farko idan koda za a ga yaro ya fito ko wani abu ya same shi, iya uwarsa da 'yan danginsa kaɗai aka ƙaddara zukatansu su ji tausayinsa. Amma yana ƙara girma kuma sai a buɗa, a cusa ƙaunarsa da tausayinsa a zuciya duk wanda yake makhaluki. Da wani abu ya same shi, in dai babba ne, ba mai ca ina iyayensa, sai dai aka gudunmawa a taimake shi. To wasu ne yake buɗa mutum irin waɗannan abubuwa. Saboda haka mai hankali Shine zai kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, ya ji kunyar Allah subhanahu wata'ala, ya zage dantse ya bi Allah subhanahu wata'ala, ya bar abin da Allah ya ce ya bari, kuma ya nemi yardarsa. Domin wannan duk da ake yi ɗazu ne, duniya ce, wucewa take yi, amma lahira ita ce ba za ta wuce ba. In ya bi Allah shi kenan. Amin.